Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ɗage aikin ƙidayar mutane da gidaje a ƙasar zuwa watan Mayu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta Najeriya INEC ta ce ta kammala aikin sabunta na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a domin tunkarar zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jihohi a ƙasar. An sake kai sabon hari wani yanki a Kaduna yayin da mutane 10 suka rasa rayukansu kuma da dama suka jikkata. Wata kotu ta yankewa wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsa da hallaka mahaifinsa. Jami'an tsaron haɗin gwiwa sun kama iyalan mayaƙan Boko Haram da ISWAP sama da 900 waɗanda suka yi gudun hijira sanadin rikicin mayaƙan biyu da ya yi sanadiyar rasa rayuwar mutane 30. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Laraba 22 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Da fari kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mu wani lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ɗage aikin ƙidayar a ƙasar zuwa watan Mayu. Ministan yaɗa labarai da al'adu na Najeriya Alhaji Lai Muhammad ne ya bayyana haka yau a Abuja. Lai Muhammad ya ce za a yi aikin ƙidayar 'yan ƙasar a watan Mayu maimakon 29 ga watan Maris. Alhaji Lai Muhammad ya bayyana haka yau jim kaɗan bayan zaman majalisar zartarwa wanda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranta. Shugaban hukumar ƙidaya a Najeriya ya tabbatar da cewar aikin ƙidayar za a yi har a dajin Sambisa. Ko da a baya, sai da ƙungiyar kare haƙƙin musulmi a Najeriya ta buƙaci a ɗage aikin ƙidayar zuwa gaba ganin yadda watan Ramadana ke tunkarowa. Wasu bankunan kasuwanci a Najeriya sun rage kuɗaɗen da suke baiwa matafiya ƙasashen waje da na biyan kuɗin makarantar ɗalibai da kashi 50 cikin 100. A ranar Talata ne wasu bankuna suka fara bayar da rabin alawus waɗanda ake baiwa matafiya da kashi 50. Hakan ya faru ne sanadin ƙarancin dalar Amurka da ke fama da ita a ƙasar. A baya bankuna na baiwa matafiya alawus na dala 4,000, kuma a yanzu suka fara ba su naira wato dala 2,000, sai kuma ɗalibai da suke ba su dala 14,000, kuma a yanzu suka koma ba su dala 7,500. Sannan bankunan sun buƙaci kwastomominsu da su dinga sanar da su ƙasa da mako ɗaya kafin yin tafiyar. A wani saƙon da bankunan suka aike wa kwastomominsu, sun buƙaci ɗalibai su aike da saƙon sanarwa makonni 16 kafin lokacin biyan kuɗaɗen makaranta. Aƙalla mutane 10 ne ake zargi sun rasa rayuwarsu sanadin wani hari da aka kai garin Langtang da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf a jihar Kaduna. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan hallaka mutane 17 kamar yadda gwamnatin jihar ta tabbatar. Shugaban ƙaramar hukumar Zangon Kataf Francis Sani ya tabbatar da faruwar lamarin. 'Yan bindigan sun kai hari ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare. Da zuwansu suka fara harbin mutane. Sai dai an ga wato daga bisani an gano cewar 'yan bindigan sun sace kayayyaki, yayin da daga bisani 'yan sanda suka daƙile harin. Baya ga mutane 10 da suka rasa rayuwarsu, akwai wasu da dama da suka jikkata a sanadin harin. Tuni shugaban ƙaramar hukumar da sauran hukumomi a ƙaramar hukumar suka buƙaci gwamnatin jihar Kaduna da ta ƙara yawan jami'an tsaro a yankin domin daƙile hakan. Wata ƙungiyar cigaban al'umma a yankin ta buƙaci mutanen yankunan da su kasance cikin shiri domin kare rayuwarsu da kuma dukiyoyinsu. Wata babbar kotu a jihar Akwa Ibom ta yanke hukunci akan wani mai suna Moses Abdon Edon hukuncin kisa ta hanyar rataya. An yankewa Moses hukuncin ne bayan samunsa da laifin hallaka mahaifinsa. Moses Abdon mai shekaru 37 a duniya ya kashe mahaifin nasa ne shekaru 8 da suka gabata. Sai dai ba a iya gane kabari ko gawar mahaifin nasa ba. Alƙalin kotun Justice Ezekiel Enak Ya yankewa wanda ake tuhumar hukuncin ne bayan gamsuwa da hujjojin da aka gabatar wa kotu. Kotun ta yanke hukuncin ƙarƙashin dokar da ta bayar da damar kisa ta hanyar rataya ko da ba a samu hujja ba, wato muddin aka gabatar da ƙwararan shaidu a gaban kotu. Kotu ta samu wanda ake tuhuma da hallaka mahaifin nasa da gangan. Hukumar shari'a a jihar ce ta gabatar da ƙarar a gaban kotun bayan da ake zargin Moses da hallaka mahaifinsa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Kuna da damar bayyana mana ra'ayin ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar aiko mana da sako ko kira kai tsaye akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwa ko karanta labaran mu kai tsaye a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce ta kammala aikin sabunta na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a da aka yi amfani da su a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun dokokin Najeriya a watan Fabrairun da ya gabata. Hakan na daga cikin shirin da hukumar ta yi na tunkarar zaɓen gwamnoni a Najeriya. Hukumar ta ɗage zaɓen da ta sanya ranar 11 ga watan Maris ɗin da muke ciki domin samun damar kammala sabunta na'urar. Yayin da ya rage saura kwana 3 a gudanar da zaɓen gwamnoni, hukumar zaɓen tuni ta fara raba kayayyakin aikin zaɓe mafi muhimmanci ga hukumomin ƙananan hukumomi a wasu jihohin. Daga cikin jihohin da aka raba kayayyakin akwai Kano da jihar Osun. Matakin hakan da hukumar ta ɗauka shiri ne domin magance haifar da tsaiko ranar zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jihohi. Farashin kayan masarufi ya ƙaru da kashi 21.99 la'akari da watan Janairun shekarar da muke ciki. An sake samun ƙaruwar wato hauhawar farashin duk da cewar a watan wato Janairu farashin ya yi sama sosai. Hukumar ƙididdiga a Najeriya NBS ta fitar da sanarwar cewar an samu ƙaruwar hauhawar farashin kayan masarufi a yau Laraba. Sai dai ta alaƙanta hauhawar farashin da ƙarancin takardun kuɗi a hannun jama'a. Daga cikin kayayyakin da farashinsu ya hau akwai kayan abincin da suka shafi doya, biredi, nama, kifi da sauran kayan ganyayyaki. An sake samun ƙaruwar farashin kayayyaki da 0.09 la'akari da watan Janairu. Aƙalla masu iƙirarin jihadi 30 aka kashe yayin da aka kama mabiyansu sama da 900 a jamhuriyar Nijar. Rahotanni sun nuna cewar an kama mutanen da suka hada da mata da ƙananan yara waɗanda suka yi gudun hijira sanadin rikici tsakanin Boko Haram da mayaƙan ISWAP. Rundunar tsaron haɗin gwiwar wasu ƙasashen Afirka da suka haɗar da Najeriya, Nijar da Chad ne suka kama mutanen waɗanda suke zargi iyalai ne ga mayaƙan Boko Haram. Mutane 30 da ake zargi an kashe Sun mutu ne tsakanin fada a tsakanin ƙungiyoyin biyu. Babban mai magana da yawon rundunar sojin ƙasar Chadi, Laftanar Kamaruddin Adegoje, ya tabbatar da faruwar hakan. Ya bayyana a wata sanarwa da ya fitar yau Laraba. Ya ce tuni aka fara duba mutanen da aka kama, sannan suna ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Mutanen da aka kama da su ka haɗa da mata da ƙananan yara sun kai su 960. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Nura Hassan Batura, Khadija Ahmad, Tahir Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.